Jerin sunayen TikTok guda 70 da za a rufe a wannan lokaci, kamar yadda Sheikh Daurawa yake faɗa ma wato kafar yaɗa labarai ta BBC. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai Sheikh Aminu Daurawa ya faɗi cewa akwai kafafen sada zumunta na TikTok waɗanda za su rufe su sakamakon zargin da suke masu da yaɗa baɗala. Wannan dai kafafen sada zumunta guda 70 wanda wato Sheikh Daurawa ya yi magana a kansu. Sai dai dama zargin da aka fi ɗorawa musamman ma a wannan lokaci akan wa'innan kafafe da ake cewa za a rufe. Tuni dai dama aka ga cewa an kama ɗaya daga cikin 'yan TikTok wanda ake zargin su da cewa suna yaɗa baɗala da sauran abubuwa wa'inda ba a rasa ba, wanda kuma hakan har ya kai ga cewa yana ta nema ya tada tarzoma musamman ma a yankin da suke. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo. Sheikh Daurawa dai ya miƙe tsaye musamman ma wajejen ganin cewa ya kawo ƙarshen abubuwan da ke faruwa, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda ya miƙe tsaye a hukumarsa ta Hizba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa yake samun tufka da warwara musamman ma a wannan lokaci kamar yadda ake magana. Shi yasa ake kallon cewa Sheikh Aminu Daurawa bayan waɗannan mutane da suke samu shi suke bashi matsala, wanda kuma tuni za a je a yi kamu, amma ƙoƙarin su su je su nemi belin da za a ba da yarinya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo matsala musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda hukumar Hizba ta miƙe tsaye. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallon cewa na ba Sheikh Aminu Daurawa tsaiko, amma sai dai hukumar Hizban nan ta miƙe tsaye inda take bakin ƙoƙarinta ganin cewa ta kawo ƙarshen wannan baɗala da ake gabatarwa. Amma wannan tsaikon dai da take samu musamman ma a wannan lokaci ga wasu mutane da su ba a san su ba, suna ɗaya daga cikin waɗanda suke bata matsala. Sai dai kuma ana ganin cewa hukumar wato rashin bata ƙarfi ne da wato gwamnatin jihar Kano da bata yi ba. Ana ganin cewa inda hukumar Kano, wato inda gwamnatin Kano za ta miƙe tsaye wajejen ba wannan hukuma ƙarfi, to tabbas za ta ƙara samun ƙarfin da za ta yi wasu ayyukan. To amma sai dai hakan ya ci tura. Shi yasa ake ganin cewa hukumar tana samun tsaiko ne ta irin waɗannan ɓangarorin. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata a ce gwamnati musamman ma ta Kano ta kawo ƙarshen irin abubuwan da ke faruwa musamman ma a wannan lokaci. Lallai wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa ya kamata a ce gwamnatin ta bata gudunmuwa, kama daga motocin da hukumar Hizba take zuwa samame da su. A yanzu haka tana buƙatar motoci wanda ya kamata a ce tana yin wannan aiki. To amma sai dai har yanzu ba a samu irin motocin da ya kamata a ce an ba hukumar tallafi ba. Hukumar dai akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce ta samu tallafi, musamman ma ita kanta gwamnatin ya kamata a ce ta ƙara mata tallafi da kuma masu hannu da shuni na yankin. Sai dai ana ganin cewa hakan ba zai yiwu ba, domin kuwa har yanzu ba a ga alamar hanyar da za a ɗauki wannan taimakon a bata ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallon cewa kamar wasu ma ba su damu da wannan aikin ba. Sai dai kuma wannan aikin inda a ce za a ba da hukunci, za a taimaka a kan shi, to tabbas za a yi iya bakin ƙoƙari wajejen kawo ƙarshen abubuwan da ke faruwa na baɗala musamman ma a jihar Kano. Abin da ya jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko hukumar Hisbah za ta riƙa samun tallafin da ya kamata?